Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Maganar yanke hukuncin jihar Kano da kotu ake kirarin cewa za ta yi ranar Juma'a gobe kenan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu. Waɗansu mutane sun fara zantuttuka haɗe da cece-kuce a tsakankaninsu duba da yanayin yadda aka san cewa kowa yana da nasa tsagen ɓangaren da yake goyawa baya a dangane da siyasar jihar Kano. A daidai wannan lokaci waɗansu mutane suna ɗaukar alwashi idan dai har ba a ba nasu ba akwai abin da zai faru. Su dai kuma mu fatanmu har kullum mutane su kwantar da hankalinsu a dangane da duk wani abu da kake gani na rayuwa. Allah Subhanahu wata'ala dama tuni ya riga ya tsara shi. A dangane da ɓangaren gwamnati kuwa, ga irin matakin da ta yi ƙoƙarin ɗauka, ta tabbatar da cewa koma wane ne aka ba za a tabbatar da cewa an ba wa mutane tsaron lafiyarsu da kuma kan rayukansu, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ba lalle ne a ce kowa zai iya haƙuri da irin hukuncin da za a yanke ba. Sai dai shi irin wannan idan ta taso dole ne a samu mai gaskiya, haka zalika dole ne a samu mara gaskiya a irin wannan lamari, duba da yanayin yadda ake ganin cewa lallai babu shakka akwai wanda mulki yake hannunsa a jihar ta Kano, wanda kuma waɗansu mutanen suke kirarin da ganin cewa za a yi mai ƙwace ne, a yi mai karfa karfa, a yi mai barankan barankan. Sai dai waɗansu kan cewa su ma za su kwaci haƙƙinsu ne tunda su ma hakan aka yi masu lokacin da aka tashi bayyana sakamako. A daidai wannan lokaci da aka shiga neman menene gaskiyar al'amari a dangane da hukuncin da kotu take son ta yanke, waɗansu mutanen suna ganin za a yi musu ba daidai ba, waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa kotu za ta yanke hukunci daidai da abin da ya kasance na gaskiya. A don haka ba a haufi, haka zalika babu wani korafi a dangane da hukuncin da kotu za ta yanke tun kafin ta kai ga yanke shi ɗin, inda wasu mutanen suka sallama kenan, inda waɗansu mutanen suke cikin raɗaɗi da firgici a dangane da irin hukuncin da kotun za ta yanke, duba da cewa tun yaushe ake wannan shari'a a kotu, tunda aka fari a kotun ƙasa har aka zo aka shiga kotu ta biyu, har yanzu ta kai ga kotu ta uku, wato Supreme Court, wacce yanzu ita ce aka daɗe ana jirance irin hukuncin da za ta yanke a dangane da shari'ar da aka gudanar tun a makonnin da suka wuce. Lalle babu shakka wannan al'amari ne al'amari mai girma, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa akwai wanda yake akan gwamnati, akwai kuma wanda yake shine mai neman haƙƙinsa a wajen wanda yake akan gwamnatin. To sai dai Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya mana mai kyau, duba da mutanen da suke ɗauka alwashin cewa za su yi abubuwan da ba su dace ba. Mu natsu mu kwantar da hankalinmu, ko mun yi abin da ya dace ko ma ba mu yi abin da ya dace ba, a ƙudurin Allah idan dai har ya riga ya zartar da shi babu wanda ya isa ya hana. Fatan mu dai Allah Subhanahu wata'ala ya bawa nagari dukkanin wanda aka ɗauka aka bawa wannan kujera, Allah ya sa mai jin kan talakawa ne, haka zalika mai karɓar ƙorafin talakawa. A daidai wannan lokacin waɗansu mutanen sun fara ikirari da cewa ba za a yi masa adalci ba, amma faɗan hakan ba shine daidai ba. A tsaya a kalli alƙiblar hukuncin da ake so a yanke a daidai wannan lokaci. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya sa a zartar da hukunci daidai da gaskiya, daidai da abin da mutane suka fi goyon baya a dangane da ra'ayin da yake cikin zuciyoyinsu ne. Shine fatan da muke yi.